Duk Najeriya da duniya, duk wani bature a Faransa, Ingila, Amerika, in ka ji ya yi ɓatanci ga manzan Allah, 'yan izala suka koya masa. Ya ishe ka ishara, shugaban izala Muhammadu bin Abdul Wahab la'anatullahi alaihi wal mala'ikati wan nasu ajma'ina, ya ɗaga sandarsa haka. Abdul Wahab ya ɗaga sandarsa haka, sandar da yake dogarawa. Yanzu idan kun duba a cikin shehunan nan namu da suke zaune a nan tare da mu, zaka samu wani kila ya shigo da sanda a hannunsa. An dai san sanda da ɗan adam ke riƙewa don dogarawa ko? Muhammadu bin Abdul Wahab ya ɗaga sandansa haka, ya ce asaya haza khairun min Muhammadin. Ya ce wannan sandan tashi ta fi annabi Muhammadu. Muhammad bin Abdul Wahab, shugaban Wahabiyawa, wanda duk wani Wahabiya a duniya da shi yake mene? To daga nan aka samu zagi ko ɓatanci ko cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daka kin annabi da cin mutuncin annabi da tozarta annabi sallallahu alaihi wa sallama shine rukuni na farko na wahabiyanci ko rukuni na farko na izala. Sai dai suna ɓoyewa, suna sakayawa, za su nuna maka alkitabu wa sunna, amma wallahi tallahi ɗan izala. Amma zan ɗan yi togaciya saboda an riga na wannan bakin, ina ganin ban san adadin bambancin kiran Allah da kiran sunan izala da na yi a duniya ba, amma dai suna da yawa. Daka kiran sunan izala ko wahabiyanci a bakina daban yake da kira a bakin wani, saboda irin yadda suke jin in na kira su abin da zan faɗi a kansu abu ne wanda zai tayar musu da hankali ya saka su a cikin halin ƴatarsu. To a izalan yau akwai bambanci. ‘Yan izalan da muka fara izala da su a da, da yawa daga cikinsu wasu sun gane izala musiba ne, bala'i ne, fitina ne, sun barta. Wasu sun ayyana fitansu da tubansu, irin su Sidi Izalan yau akwai bambanci. ‘Yan izalan da muka fara izala da su a da, da yawa daga cikinsu wasu sun gane izala musiba ne, bala'i ne, fitina ne, sun barta. Wasu sun ayyana fitansu da tubansu, irin su Sidi Attahir na Sokoto da makamantansu. Akwai wanda su kuma sun barta, sun tuba, sun bari, ba su ayyana ba. A yanzu haka ire-iren wannan 'yan izalan muna tare da su a makwabtanmu, a layukanmu, a anguwanmu, a garuruwanmu, a wurin tarurrukanmu na gwamnati da makamantansu. Amma akwai sababbin 'yan izala wanda ake ce musu kafir kafir namijin kafiri, wanda kun fi kowane irin kafiri kafirci. Su ne 'yan salafiya. Su ne mene? 'Yan salafiya. Waɗanda 'yan salafiyan nan suna ganin wa'ancan 'yan izala ma kafirai ne, ba su yadda da su ba. Suna ganin wa'ancan 'yan izalan ma menene? To yau in kun ji bakinmu ya kira izala, to da irinsu muke, ba da irin wanda suka tuba suka bayyana tuba ko wanda suka tuba ba su faɗi ba, amma maganganunsu da ayyukansu ya yi menene? Ya canza. Kai ya wuce canzawa. Wakafa billahi shahidan. Akwai limamin izala makwabcina, wallahi in ya rasa sallah a yanzu haka a masallacinsa yakan zo masallacinmu ya sallah. Akwai ladanin izala a yanzu haka in ya rasa sallah a masallacinsu yakan zo masallacinmu ya sallah. Akwai su a anguwanmu, Akwai su a anguwanku, akwai su a anguwanni da yawa, wanda da lokacin da suka shiga izala sun shiga ne da kyakkyawan niyya, da tafiya ta nisa suka gane babu Allah a ciki, babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikinsu suka yi taubatan nasuhan, wasu daga cikinsu suka yi taubatan maktuman. To in na ce izala ba da su nake ba, amma irin 'yan izala, irin wancan jakin na Bauchi, la'anatullahi alaihi wal mala'ikati wan nas.